Ya ku ‘yan Adamu, ba kira ya sake dawowa ba? Allah ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku ci ado, ku riƙi kwalliya da adonku inda kulli masjidin, yayin da za ku yi sallah a kowane masallaci. Idan akwai inda za ka yi ado, to lokacin da za ka gana da Ubangiji ne. Ka sa kayanka mai kyau, ka sa turarenka, ka yi gyara kanka. Allah ce ka je ka tsaya domin ganawa da Ubangijinka. Da yawa ka dubi yadda mutanenmu suke shiga cikin masallatai. Wani zai shiga da kayan da ma zai cutar da bayin Allah. Wani kayan da ba zai iya zuwa gaban surkinsa da shi ba, da wannan kayan zai je ya tsaya a gaban Allah. Allah ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku yi ado lokacin da za ku yi sallah a cikin masallatanku. Allah ce ku yi ado. Waɗannan mushrikai da suke ɗawafi tsirara, suke cewa ba za su yi ɗawafi da waɗannan kayayyakin ba, saboda haka suka samu iyayensu, kuma Allah ne ya yi umarni da haka. Allah ya ce bayi umarni da alfasha. Allah ya ce duk lokacin da za ku shiga masallaci ku yi ado. Allah ya ce ku shiga. Ba ƙarya ta ƙare ba? Ku zo zinatakum inda kulli masjidin. Aka shiga ka tafi masallaci ka sa kayanka mai kyau, musamman irin ranar Juma'a, ranar Idi. Ka sa ka je za ka gana ne da Ubangijinka. Ibn al-Qayyim yake cewa da yawa mutanenmu ko sadaka ne zai iya ba ma Allah abin da ba zai iya ba ma abokinsa ba. Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da ka ɗauki taimako na sadaka ka bayar, Allah ya ce wanne ka bawa? Ba shi ba ne man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba ma Allah rance? Ba wannan taimako da su fi sabilillahi ba ne? Yace to zai ɗauki abu ya ba ma ubangijinsa, amma yana jin kashi ne wannan abun ya ba ma abokinsa, amma bai damu ya ba ma Allah ba. To haka mutum zai shiga masallaci, wani ma a gefen masallacin zai kashe sigarinsa. Haka ne? Ya shiga. Yana daga cikin sunna kafin tsayi da sallah, hatta aswaki sunna ce, saboda ka zan tsaf-tsaf. So ka dinga kallon yadda masallatanmu suke da yadda ake shiga cikin masallatan. Wani yana da ma jallabiyansa ne kawai na zuwa sallah. Haka ne? In zai fita ofis, dama wannan jallabiyar yana dawowa zai cire ta ya sa ta, ita ta sallah ce. In za a tafi ofis ne za a je a ciro kayan tafiya ofis. Yana dawowa gida kuma zai cire kayan ya sa jallabiya, ita na zuwa masallaci ne. Yin sallah da jallabiya ba laifi ba ne, amma dai kar ya zam saboda kashinta ne ake sallah da ita, kar ya zam waɗannan kuma saboda girman su ne. Jama'a mun fahimta? Yasa ba a zuwa masallaci da su. Kasan wani ko adonsa da kwalliyansa a ofis kawai ake gani, a kasuwa kawai ake gani, matarsa ba ta da rabo a ciki. Sai ya yi wanka ya shirya, zai zo ya ciro kayan ya saka ya karya hularsa, ko minti 5 ba zai yi a gidan ba zai fita. Haka zai je ya wuni a ofis ko a kasuwa, yana dawowa zai tuɓe wannan kayan ya sa jallabiya. Ita ba ta da rabo a cikin kwalliyansa, shi kuma yana so ta mishi kwalliya. Amma yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Yana faruwa. Ba za ka taɓa ganinsa a cikin gidansa a cikin kwalliya ba. In dai ya yi kwalliya zai fita ne. Yana dawowa kuma zai cire kwalliya. Saboda colleagues ɗinsa ne suke more wannan kwalliyan a ofis ko kuma a kasuwa. Kwastomominsa su zo su gan shi fes-fes. Malam Muhammad. Allah ya datar da mu. Allah ya ce ku zo zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi adonku lokacin da za ku yi sallah a cikin masallatanku.
Wa kulu washrabu, ku ci ku sha, wala tusrifu, kar ku yi barna. Innahu la yuhibbul musrifin. Allah bai son mabarnata. Ka ci ka sha daga abin da Allah ya azurta ka, amma banda barna, banda albozaranci da wata ni'ima da Allah ya maka. Ya kar ka yi albozaranci da wata ni'ima da Allah ya ma. Allah ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi. Allah ya ce ka tambaye su wa ya hana. Qul man harrama, wa ya haramta, wa ya hana zinatallahi allati akhraja li ibadihi, kayan ado wadda Allah ya fidda shi don bayinsa. Allah ya ce ka ce wa ya hana, wa ya hana ka sa kayanka, ka yi ado, ka yi kwalliya. Allah ya ce wa ya hana. Jama'a mun fahimta? Kana da kayanka masu kyau, ka sa, ka yi adonka, ka shiga motarka mai kyau ta halal ce. Allah ya halatta ma komi ka mora a rayuwarka, ba wanda ya ce maka haramun ne. Eh. Allah ce ba wanda ya haramta, ka tambaye su man harrama zinatallah allati akhraja li ibadihi, wa ya hana kayan ado wadda Allah ya fitar ma bayinsa, wa tayyibati min rizq, da daɗaɗa na arziki, abinci, abin sha. Allah ya ce wa ya hana? Ba wadda ya hana. Allah ya ce ban hana kowa ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya saka mai kyau. Allah ya ce ban hana ba. Allah ya ce ka tambaye su wa ya hana, wa ya hana. Allah ya ce ba wadda ya hana. Saboda haka abubuwan da suke yi su suka ɗora ma kansu. Allah bai haramta ba, bai kuma halatta yin hakan ma iyayensu ba. Abinda suka samu iyayensu suna yi ba Allah ne ce su yi ba, su ma kuma Allah bai ɗora musu haka ba. Allah ce ba wadda ya hana, ka tambaye su. Ba wadda ya hana duk wani abu na ado da Allah ya fitar ya halatta ma bayinsa, ba wadda aka haramta mishi ya amfane shi. Babu wani abinci ko abin sha da Allah ya haramta ma wani. Abin da ake so ka nemi abin ta hanyar halal. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Allah ya ce ka ce musu fa duk waɗannan kayan jin daɗin Allah ya samar da su ne don masu imani a nan rayuwar duniya. Amma tun da an haɗu da waɗanda ba su yi imani ba a kai, khalisatan yawmal qiyama, Allah ce za su ci kayansu su kaɗai ranar alkiyama. In an haɗu a kai a duniya, Allah ce an ji lahira ai ba za ku haɗu da su a kai ba. Ba za ku haɗu a kai ba. Bin Allah shi ke kawo sauƙi da aminci. Bin Allah shi ke kawo sauƙi da aminci. Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya, ka gaya musu waɗannan ababa duka na waɗanda suka yi imani ne a nan rayuwar duniya, khalisatan yawmal qiyama, sannan su keɓantacce ne gare su ranar alkiyama. Ma'ana su da su amfani kayansu su kaɗansu a ranar alkiyama, ba kamar yadda a duniya aka yi taron dangi aka yi ba. Allah ce kazalika nufassilul ayati liqaumin ya'lamun, kamar haka muke bayanin ayoyi daki daki. Allah ya ce ga mutanen da suke da sani. Allah ya samu a cikin waɗanda suke da sani.